Mun zo mu ziyara.
An kyauta.
Sosai kuwa.
Ya hidima, ya bayan saduwa, ya haƙuri, ya magabata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara soyayya.
Allah saka da
Allah ya ƙara kusanci da annabi. Allah ya ƙara kusanci da annabi. Allah ya ƙara kusanci da annabi. Allah ya ƙara kusanci da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Allah ya ba mu imdadi bi jahi Rasulullahi. Allah ya karanta bi jahi Rasulullahi. Mun yi farin ciki. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ya akaman kuma. Na'am, assalamu alaikum. Na gajiya, ya gida, ya haƙuri, an zo lafiya, ya Zaria, a kan hukumar na mala bas, alhamdulillah, ya himma, ya haƙuri, a kan hukumar Mahmud Mahmudu ne. Alhamdulillah, Allah ya ƙara imani. Na'am, cikin Kaduna. A'a, Muhammad Mukhtar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara imani. Shehu mu kenan. Alhamdulillah, Allah ya ƙara imani. Na'am, a'a.
Wannan ɗan shi.
Allahu akbar. Daga Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara soyayya. Kun warisan. Assalamu alaikum. Na gajiya. Ana na mala'ika ne?
Zama mai kawo ilimi ne shi za a da yan uwan ne wancan biyu ƙarshen da ba za a zo da su ba.
Allahu akbar.
A to biyun ƙarshe. Biyun farko wannan ilimi, wancan abun alheri.
Gaskiya ne.
Wancan biyun ƙarshen to.
Ne.
Ana ma sa su kuwa.
A garin Allah. An zo lafiya. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Sha'ibu, Ala Sha'ibu.
A'a, ai ban gane shi ba. Ya zama ƙato ne. Ashe
Dan bari zaka so.
Ashe shi Malam Usman ne ya mai da shi dirke ke. Allahu akbar. Ai shi tare kullum duk lokacin.
Live Shekara wajen 20 kana tun shekara.
A gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Duk saƙon da za a je gaskiya haka ne. Na wannan Abbas da ko alfiya da Ɗariƙul Janna da Nail Muradi banan larabci, Anwarul Faida, Faidul Anwari, Anwarul Qalbi, Faidul Anwari, ai ba mu da ita ta kai a ibo shida shida.
Ko irin wannan wanda ake sakawa.
Duk wanda ka gani daga cikin sauran littattafan a ɗauko shida shida, insha Allah.
Warware wannan ɗin.
Zo. Na Abbas. Daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ga tara, ga 10.
To, goma goma.
Subhanallah.
Na gane karatu goma goma. Haka yayi.
In wani bai samu ba.
Eh, kuma gaskiya ne. Na yi kibari da
Na gane. Ni ma na gane.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara imani. Allah ya ƙara sutura.
Allah ya saka da
Amin da albarka annabi.
An zo nan mu ya kyauta. Amma dai ana da niyyar zuwa, amma shi ba da shawara.
Eh, an kyauta gaskiya.
Wancan zan nan can mun ta Abuja ne.
Na'am, na'am.
Ina can Barkin Ladi.
Na'am, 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 na'am.
Yanzu zan kuma ga mata da biyo ta nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta Bauchi ne ne?
Bauchi. Ya fi kyau. Ya fi kyau. Saboda ba can magama ba, in aka bi nan kafin a je bayan an aji jikin rai zai ɓaci.
A jiki zai Zai ɓaci.
Bayan ba ji ya ɓaci rai. Amma za a ɗauki ɗaya.
Ka gane? Wai na ba wai mu.
Na'am.
Garin ziyara. Mun ziyara saboda Allah nan garin Jos, gidan kakakin Haila a gidan Malam Muhammadu Hafiz nan Jos. Da kuma lafiya.
Alhamdulillah, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Amin, amin, amin.
Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Akramakullahu, mun yi farin ciki da halartar ku.
Alhamdulillah.
Mun yi farin ciki ƙwarai kuma Allah ya karɓa.
Amin.
Ya fi mu godiya akan haka.
Amin, amin.
Saboda gaskiya Allah Shaibu kullum sai na tura shi ya gaida ku.
Ƙwarai kuwa.
Duk lokacin da muka sadu. To, kuma ni na kwan biyu ban shiga Zariyan ba.
Ai sosai kuwa.
Na yi shekaru. Na yi shekaru.
Ma da baran can ma mun so mu gaice ga maulidin mu.
Ai ka faɗa mu, ai mun yi magana da kai ta waya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Har ma ka gaya mu a wannan lokacin ma ka so
ƙwarai kuwa,
na ce to duk lokacin da aka neme ni Allah ya sa kuma a yi nasara ina nan.
ƙwarai kuwa, amin, ƙwarai kuwa, amin, ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah saka da alheri.
Allah ya ƙara sutura.
Shi ma ka san shi babban shehi na cikin shi wannan na Tijjaniya, wanda ke ƙoƙarin yaɗa ɗariƙan Tijjaniya ga 30 baya zuwa yanzu akan haka yake. Inda harka na ɗariƙa ne, harkan faiza, alhamdulillah. Duk da dai akwai shehunai da a nan Jos, kusan ni na fi sabawa da shi akan da shi shehunan ɗariƙa, sai kuma mutumin ka Zida Fari Ismail wanda ya rasu, wanda ya wafati, mahaifin mutum Muhammadu Jadda,
Gaskiya ne. Eh, eh, gaskiya. Ne, ƙwarai.
shi ma shi muka ne shi ba shigowa cikin Jos.
Allah akbar, Allah akbar.
Wanda ma ya rasu shi ma Shirin Musa ko eh Ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai. Bodinga.
Dan dai Tijjani musamman mu dai a wajen mu dai, to shine jagoran mu gaba ɗaya.
Akramakumullah, akramakumullah.
Yayi da baki, yayi da littattafai, yayi da littattafai a rubuce, yayi da larabci, yayi da turanci, yayi da boko, kuma yayi da aljihun shi da kuɗi.
Sai a taya shi murna ma kwanan nan an samu ƙarin babban matsayi.
Sosai kuwa. Alhamdulillah.
Eh, babban matsayi.
Alhamdulillah. Daga manyan babban matsayi.
Allah ya ƙara.
Eh, a boko ne.
Eh, faɗa mana na san.
Eh,
Associate Professor suka bani
yawwa,
Alhamdulillah.
award.
professor.
Rige. Kaga gashi shehi a namu kuma gashi professor.
Akramakumullah.
Eh, shehi a na zaure, professor a na jami'a.
Akramakumullah. Akramakumullah.
Kaga cibi kenan.
Akramakumullah.
Allah saka da alheri.
Allah ya ƙara soyayya.
Dama Jos nan ne asalin mahaifa ko dai?
Wasai ne mahaifa, amma Plateau ɗin ne dai.
Na'am.
Eh, eh, wasai ne mahaifa na.
Ne cikin wasanni. Alhamdulillah.
Eh, a nan aka haife ni. A nan kuma, amma rayuwa ta ya Zariya ne.
Kuma
Duk rayuwa ta Zariya ne.
Zaria.
Zariya ne. Gidan shan Malam na iya a ƙarƙashin Malam Ƙarami.
Zalla ƙwarai kuwa.
Eh, anguwan Nufawa.
Alhamdulillah. Ana sani mana. Ai ɗan Zaria ne.
Eh, to, yawa. To nan bayan, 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 eh, anguwan Mele.
Amma amma jin kamar anguwan Mele ne ko?
Eh, to, nan gidan alƙalin Jaye.
Haka yake.
To, nan wannan wajen kududdufin nan, to kusa nan na rayu.
Na'am, an yi haka. Eh,
Eh, dan daga gidanmu biyu uku sai gidan Malam Aliyu na Mangi.
Rige. Dan rige.
Eh, ƙwarai da gaske.
Rabbana domin Muhammad dan sahabbai na umuman labara ta zama alema shugaban bayi Muhammad jikar na dan soyayya ba.
Eh, eh, jikan ɗan soye ba. Da mun zauna tare da shi a ai sabon ma mafiya yawa wani lokaci ma da shi nake cin abinci.
Ai ga shi kun saba da shi sosai. Da kali na mangi.
Eh, Aliyu na Mangi.
Radiyallahu anhu.
Ƙwarai da gaske.
Ai.
Bayan rasuwan malam Babba,
Malam babba.
tunda malam babban biyu ne, eh, da malam na iya duk sunan su Malam Jibrin, Malam Jibrin da sarkin da malam Nufa.
Bashi malam na iya eh. To eh, an yi haka. Malam Jibril na gane na anguwan Nufa.
To ai yawa na anguwan Nufawa.
Malam Jibril ne shine Shi ne kakan Malam Jibril mai Kwanakiriya.
Eh, na'am na.
Ƙwarai kuwa.
To shi To shi wannan shi ne Malam Aliyu Na Mangi ya hau kan kujeran karantarwansa.
Dama Jibrin guda biyu ne. Dan Shi malam babba.
Eh, bayan rasuwa. Eh, malam babba na anguwan Nufawa.
Eh.
Shi ne Malam Aliyu Na Mangi ya hau kan kujeran karantarwansa.
Dan ɗin.
Eh, lokacin muna zuwa da daddare.
Wannan ne gidan su malam ake kuma a shafa nake gani.
Yawa.
Kai da magana kai kana kallon.
To lallai kuma bayan nan da na gama na dawo 1976, 76, 77. Na tafi Zaria 1971 ne. Eh, na Zaria.
71 girgi.
Eh, bayan na dawo Eh, na dawo 76, 77, 6 77.
76. Shekara shida kenan.
Eh, to bayan na dawo kuma na zo na shiga neman kuɗi. Eh, sai ban samu kuɗin ba.
Ina samu karatu? Sai a nemi kuɗi.
Aka sai na sake komawa kama ABU.
Na.
Eh, na karanta diploma a nan Institute of Education a ƙarƙashin su malam a wannan mahaifin Adam Sa'idu Makari da Makarin da dukansu
Na. Malam Makarin da mahaifinsu ko shi malam.
A malam Makarin da ƙaninsa Adam Sa'idu.
Na sani malam baba.
Eh, to,
Malam Makarin shi ne mahaifin liman Abuja na yanzu.
Na iya ƙwarai.
Shi Malam Ibrahim Makari.
To muna Akwai Dr.
Mahaifinsu shi ne malam.
Shafi'u.
Na ƙara musu lafiya da
Amin. To daga nan kuma na sake koma da ABU Zaria. Na koma Institute Education. Na yi digiri kuma.
Alhamdulillah.
Eh, to duk yawancin abubuwan da Allah ya mun a Zaria ne.
Alhamdulillah.
Eh, duk komi a Zaria Allah ya yi.
Alhamdulillah.
Eh, to a nan ne kuma bayan na dawo,
Na'am.
a nan ne na yi masters na a wani university wanda shi Sharif yake bani labari.
Alhamdulillah.
Eh, a Open University, second Open University.
Na'am.
To a nan na yi masters ɗina, na yi doctorate. Eh,
A gashi zama professor.
Ana son a zama. Eh, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara soyayya.
Allah Ga labarin zuwa Kaulaha kuma.
Alhamdulillah.
An taɓa zuwa Kaulaha?
Ai gida ne a kawai.
Na ruwanka? Sai ka ban labari.
Na yi shekara 20 da duk shekara a Kaulaha nake maulidi.
Alhamdulillah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shi shekara.
Eh, duk shekara.
Allah ba mu danshin ku.
Ai muna tare, ai muna tare, kalban wa kaliban.
Ai na ce amin. Ko ka ce amin.
To a nan dai
Shekara ta 20 da duk shekara ma'ana da shi ake maulidin Kaulaha.
eh, duk shekara, duk shekara.
Ma'ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, bayan wafatin Shehu Tijjani ne kuma sai Eh, sai aka kama an dakatar da ni.
Tijjani Inyas.
Eh, daga wafatin sai kuma ban ga Allah ya sake bani izinin yi hakan ba.
Na ƙara gama ba. To amma kila an je pass.
A pass ina da jiran, ina bin bashi.
Eh.
Eh, ina bin halara bashi.
Eh, to ba da girki.
Eh, kuma nan ne dai aka bani.
Madina ko an je da yawa. Madina Annabi.
Na tafi ya fi so 20 da. Na yi abiya a gaban manzo Allah, shi ma ina ganin ya kai biyat, ya kai a taƙaice 2,000 da wani abu.
Alhamdulillah. Girki.
Eh, domin duk tafiya na sai na yi rubutu.
Na ya yi bi Annabi sallama. Da in ya je ma'ana Madina ziyara Annabi sallama.
Eh.
To sai ya yi yabo na musamman.
Eh, sai na yi rubutu.
Don ka in haɗa sun ce sun kai wajen baiti 2,000 da wani abu. In haɗa su kenan ka kusa yawan diwani kenan.
Eh, amma ba yi ma ba ɗabba ba.
An haɗa su. Ya an haɗa su.
Idan na Shehu Ibrahim da na Shehu da na Manzala, ina jin ana da baiti ya baiti 6,000.
Na'am. Dan
Ne.
Ƙwarai da gaske. Guda ɗaya ne kawai aka fitar, shine alfiya ɗin. Yana nan. Shine aka fitar.
Dan kawo mun sunan na ku haska. Wannan wani sunan ka?
Mahmud Alkhairi.
Alhamdulillah.
Ko da kewa sunanka? Ashe baka suna, ka zo gaban shehi ka kasa faɗin sunanka?
Babban suna ne fa.
Wa sunanka?
Babban suna? Muhammad Al-Khair ko? To kai shi ka je ta ka sai da Ummul Khairi. Ga Muhammad Al-Khairi can, ga Ummul Khairi. Menene? Na haba. Ga. Kuma gashi ai mana godiya, ya ba mu karaba littattafai. Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Bari mu fara wanda ke dai ka ji da su ko kaya mutane.
Saman goma goma.
Wato ka gani to. A gani wannan dai nan goma, nan goma ne ko?
Eh.
To za a gani. A na tuna. Nan goma. To bismillah, ɗauka. Bismillah. Na ga ɗaya. Ne ma na ɗaya. Godiya zan shi wannan.
Al'amru yarju ilaikum.
Yaran da Allah ka tsara maka. Eh, gashi. Kuka yi. Allah ya bi. Gashi.
Ala shi ai shi ai shi ba ai.
Shi ba sai an bashi ba?
A to ko da yake.
Ai kuma dai a bashi.
Gaskiya.
Ɗariƙar na farko anwarul qalbi, na biyu ɗariƙar jannati. Hanyar aljanna. Alfiya fi madadin wujud. Jadda kamar ne kuka kama ne ba sa nufin ne dukan ku. Ko wani bai aiki ba? Shi kan shi rubutun aiki ne. Banda shi kuma a buga, kuma a buga. Shi kan shi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ya kuma masu ya da mutum ko fasara za a yi don ba a sa ba a samu kuɗin da yawo sai a hankali hankali.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sai za a ba kuɗi mai yawa a buga. Tafiya ta zama rige-rige kenan. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Da kuma at-tawassul bil mahbub. Ne wa ziyaratu
Wa ziyadatu jawahir.
Alama sai jahilin kenan na farko. To wannan kila kun yafe ko? Samun
Da larabci an fassaranta shi ne Nailul Muradi na ɗariƙar Tijjaniya ne. Fiƙihun ɗariƙa ne, masail tambayoyi 99 ne.
Alhamdulillah. Adadin sunan Allah kenan. Na ce maka ba za mu hannu ɗaya ko kuma banza sa kare. Allah saka. Mana godiya. Ku banda ku hada ku nake ba ku ne. Saka da alheri. Insha Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya kara maka soyayyen Shehu Ibrahim.
Allah ya kara maka soyayyen Shehu Ibrahim.
Faɗa ne.
Allah ya kara maka soyayyen Shehu Ibrahim.
Allah ya kara maka albarkan Shehu Ibrahim.
Allah ya kara maka albarkar Shehu Ibrahim.
Allah ya kara maka hasken Shehu Ibrahim.
Allah ya kara maka hasken Shehu Ibrahim.
Allah ya kara maka hasken Shehu Ahmad Tijjani.
Allah ya kara maka hasken Shehu Ahmad Tijjani.
Allah ya kara maka hasken.
Yan Annabi Muhammadu
Sallallahu
Ƙara maka hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ja kwana. Kuma Allah ƙara lafiya.
Amin. Allah ƙara soyayya, Allah ƙara soyayya, Allah ƙara soyayya.
Allah saka da alheri. Allah saka.
Mun gode, mun gode.
Mu ne da godiya.
Ah, ai,
Mu ne da godiya, an mana kullu shay'in.
Ai,
Alhamdulillah.
Allah ƙara soyayya.
Allah saka.
Amin, amin.
Allah saka.
Amin, amin.
An mana komai ya mana addu'a.
To ai du'a'ul musafir asra'u ijabatan.
Za ku matafiyan ayi.
Ai jalisi da ni wancan mutaharrikuna mu sakinai ne.
To shi kenan, ya ce mana yasiruna sayran fil majalis. Ko ne jalisi na ayi.
Allah.
Ba ta banni sai da talusu ne ko sukura. Ga gani sarata.
Allahu akbar.
Zikiyo muka jan bamu.
Allahu akbar.
Karar fi karar ma'arif garahum sukutan.
Wal ma Mushira.
Wal maqam mushira.
Allahu akbar.
Ya ce ne na ce ne tafi mai mana addu'a, ta ce mu ne matafiya. Addu'a matafi abin karɓa ne. Kai. Kai. Don dakata. Ya ce mai addu'a sai ce mu matafiya ne. Sai na ce a da ai su ne matafiyan. Kuma matafiya na zahiri ne, su matafiya ne na baɗi ne. Kullum zuciyarsu na wajen annabi. Zuciyar na wajen annabi. Da mai tafiya zuwa misali zuwa Lagos, da mai tafiya kullum zuwa wajen annabi, wanne ya fi? Da shi ne na ce, sai ce da ai su mazauna ne, ce dama shi ba ce ai akwai wasu mazaunan yasiru na sairan sun fil majalis. Akwai wasu matafiya gudu suke ba ɗan kaɗan ba, amma kusan ɗan ne a Zaria. Ko yara mun san shi ba, wani babban wali na kai shi. Da tarihin mangi.
Na je na ziyarci shi ma malam na iya yau washe gari ya rasu.
Dan
Yau na je na ziyarce shi, washe gari ya rasu, lokacin Aminu kenan.
Rage Aminu na. Akalla fa kusan shekara kusan 60 fa yanzu.
50 da
A ya wuce 40.
Eh, ai ya wuce, bai kai 50 ba.
Da shi ne malamin Yahuza, malam Ya riga shi.
A Malam Yahuza shi ne ya riga. A shi ina nan a Zaria, kaga na je Zaria 1971.
Ya yi haka. Wai Malam Yahuza ya riga shi da daɗewa.
Ya riga shi, Ya riga shi.
Malam Yahuza na wajen shekara 60 da wani abu.
Yawwa, shi ne mai shekara 60.
Ƙwarai kuwa.
Malam Abdulkadir shi ne ke baya, Shehu Malam Abdulkadir.
Ƙwarai kuwa, a wannan sosai.
Baya cikin su.
1974 ne Sarki Aminu ya rasu.
Na to.
Shehu Idris kuma ya zama sarki 1975.
To ai na shi ai Aminu shi ya sallaci, shi ne ma ya salla wa sarkin Zaria, Amin, Malam na iya.
Sarki Aminu.
Eh.
Ni da kanshi.
Eh, a ba da kansa ba ne, saboda muna da, amma dai ya zo wajen sallah a nan gindin kuka, a nan aka yi sallah. Eh.
Na wani limamin, liman Malam Muhammadu ne.
Yawwa.
Mahaifin Malam Kasim.
Na'am, na'am, na'am.
Kaka limamin ne.
Na'am, na'am.
Ƙwarai.
Allah akbar.
Liman Malam Muhammad.
Na'am. Allah ƙara soyayya. Allah ƙara soyayya. Allah ƙara soyayya.
Muke da safe shin kana nan, da yamma ne an muke samun ka a gidan marayu.
Eh, gaskiya a yanzu a nan karanta rimahu kenan, sai aka ce gane mahun ya zo.
A ina.
Eh, eh.
Jama'a littafin shi Umar Futiyo.
Eh.
Da sun ce bana kan sai ma din kamar da akan kaɗa zan.
Ƙwarai.
Wanda na ce shi Muhammadu Gali da zan ya bashi Na sallan nan na basmala.
Ne shi. Gaskiya ne.
Na ce ne haɗa basmala da Fatiha, da cewa an ce a Malikiya makaruhi ne.
Eh, oh, to, gaskiya ne.
Mai mu Tijaniya. Abin shi Tijaniya faɗa.
Mai bismillahir rahmanir rahim alhamdu.
Yawa, ƙwarai kuwa.
Eh, shi duk wanda ya karanta ta, duk wanda ya karanta ta, ita ta zo ne da riwayan billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ƙwarai kuwa.
Eh, a ba zai ba. Ai sai da dama in ka ga an saba, to dama an ɗauko ne ba a san inda take ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to shi ne sai ta yi yanke a nasba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, amma in ta zo yadda take, ai rashin amanan ɗariƙa ne yasa ake shan wahala.
Ƙwarai kuwa.
Eh, amma yadda suka fito da kayan su, in aka ajiye shi ba wanda ya isa ya ture shi.
Ƙwarai kuwa.
Babu.
Duk surutun mai surutu haka zai tafi, sai dai ya ganka gam ya bari. Shi Umar Futi ya shekara 10 a nan Najeriya, shekara 10 ya yi. Gidan ɗariƙa guda huɗu ne, ɗaya a Maiduguri, ɗaya a Sokoto, ɗaya a Zaria, ɗaya a Kano, ɗaya a Adamawa.
Gashi na Zaria ne kuma gidan shi wannan shekara gidan wani ne sunan shi.
To
Bakin kasuwa nan kusa da gidan malam ɗin ne.
Ayya.
Eh?
Maganin Fulani.
Gidan maganin Fulani.
Eh.
Gidan malam Bawa.
To kaga can kuma gidan Shehu Malam, gidan Shehu Malam, gidan Shehu Malam Adahama shine na Kano.
Bakin titin nan kukan nan. Na'am.
Eh, Alfa Hashim, Alfa Hashim kuma su ne Adamawa. To na Sokoton ne nake neman san wani gida ne.
A ai gidan shi
Na Kano ba ban gane shi ba.
Dama Na shi ai shi ɗan Fodo ya sauka mana.
Na? Yawa. Eh, yassa.
Ai aure Yarsa.
Eh, ai dama mata biyu aura.
Aka ba shi Yawa, aka ba shi sai dara mata ne ko?
Eh,
Aka shi ne ɗariƙa kuma ya ba shi Muhammadu Bello.
Bello. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To wannan gidan ɗariƙan Tijjaniya kenan. To wannan abin da ya ɗaya a Sokoto, ɗaya a Zaria, ɗaya a Kano, ɗaya a Adamawa.
Za ka ji na Sokoto misali ke gidan shi Usman Dan Fodiyo.
Eh,
Na Zaria shine na gidan maganin Fulani.
Na'am.
Malam Bawa ake cewa.
Na'am.
Nan gindin kuka ga gidan nan kamar ga masallaci kuka gidan. Ana gona kuma gidan malam iya.
Lungu.
Yawa. A nan ne hannun riga ne.
To wallahi ban taɓa sani ba, ka ga amfanin ziyara kenan, ni ne ziyarce ku.
A ni ne ne ziyara.
Eh,
Da ba saboda garinmu ne shi za.
Ah, gaskiya ne. To sai na Kano shine Malam Adahama. Eh, a nan ne.
Na ji tambaya za ka yi. Eh mana.
Ina ne gidan?
A tambaya a can in ka tambayi sharu.
Na'am, shi ke da.
Ƙwarai kuwa. In shi ma bai sani ba zai yi tambayan wasu. Ƙwarai kuwa.
Bayan ya zo ne shine Shehu Gali Butali.
Sai Muhammadu
Eh, Muhammad Gali. Eh, to zuwan sanan Madina a nan ne kuma yi tarbiya na ɗariƙar Tijjaniya.
Wajen shi Muhammadu Gali.
Eh, dan ya Abdulkarim Naƙili shine ainihin shehinsa na ba da ɗariƙa. To a nan ne shawo duk abin da ya shawo kuma ya dawo nan, da ya dawo sai ya dawo Maiduguri. Eh, Alkanemi kenan.
Mana a can ke ne samun wannan takardar na sallan basmala.
Eh, a nan ne.
A hannun shi Muhammadu Gali.
Ai duk abin da ya samu kusan a nan gurin ya samu a Madina, Madina Rasul.
A Madina,
To da ya dawo nan Maiduguri, yana son ya dawo Sokoto, sai abin ya dami mutanen Maiduguri, Alkanemi, sai suka sa a kashe shi kawai. Saboda a lokacin akwai ƙiyayya na faɗa tsakanin Sokotawa da Fulani. Suka ce a kashe shi. Aka je aka kai mara hari da daddare, yana zaune yana wuri ba wanda ya gan shi. Amma yana kallon su suka fita, suka ci ba su gan shi ba. Aka ce sake dawowa, suka sake dawowa ba su gan shi ba. Aka ce sake dawowa na uku, suka dawo ba su gan shi ba. Shi yana kallon su. Sai suka ce in ji shugaban Alkanemi, sai ce a kashe shi da rana. Eh, a kashe shi kawai da rana. Sai suka zo masa da rana. Sai suka sami rijalul gaibi sun yi layi, sun yi sahu, suna jiran in wanda ya isa ya taba shi. Me da rana. To sai suka koma suka ce mar wannan fa ba zai taɓu ba. Ba zai taɓu ba, eh, ba zai taɓu ba, eh. To tun da ba yadda za a yi, ya kamata shi ne ƙara mara mata ɗaya. Shi yasa ai zuriyar su kenan ƴan leman.
An yi haka.
Eh, sai aka ya haifi, sai ya tashi sai ya koma ya isa Sokoto.
An yi haka.
Sai da mata guda biyu, da ƴar Shehu Muhammad Bello da ƴar Elkanemi. Eh, ɗaya Rahmatu, ɗayan kuma na mance sunanta. Sai suka haifi ‘ya'ya guda huɗu, duka maza. Eh, biyu, ɗaya daga ciki ta rasu. Eh, na ganin Rahmatu ce ta rasu.
Eh, da Rahmatu.
Eh, eh, to koma sa Maiduguri, eh, da ya koma can Sokoto, Shekara 4 ba yi wa Maiduguri ruwa ba.
Yar wajen shi Muhammadu Bello kenan. Dan wajen shi Ɗan Fodiyo.
Shi ne sai suka gane, sai suka ce lallai a je a nemi sauƙi, a nemi gafara a wajen wannan bawan Allah. Shi ne ce ai na ji tausayin ku ne. Da duk harin da kama na kwana ɗaya shekara ɗaya ba ko ɗigon ruwa ba za ku samu ba. Sai wannan ne na ji tausayin ku ya sa na bar gari. Eh, ya ce to amma ku je an yafe mu. Sai Allah ci gaba da yi musu ruwa kuma. Eh, Shehu Umar Futi kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, a karmakallahu.
Kaga shi ma kenan tabi'i ne.
Eh.
Tabi'i ne.
Ba A ba sahabi ba ne, domin shekara Shehu Tijjani yana shekara 60 aka haife shi.
Ba ma sahabi shi da jani ba.
Eh, dan yana da shekara 60, yana shekara 80, shi kuma a lokacin yana shekara 17 a duniya.
Hakinan ya girmi shi mu na kusfatin shi malam shi.
Eh.
Shi malam shi hijiran ashkur ne.
Ana ashkuru.
Shekarar hijira 1221.
Na.
Saura shekara 9 shi da jani bar duniya.
To akwai Sharif Mai Rana, kakan Shehu Abdul Fati. A nan wajen tashan jirgi ƙasa, a nan Sabon Gari.
Namu na Zaria.
Na Zaria. Na Sharif Musa.
Sharif Musa, ƙwarai kuwa.
Akramukullah, kun san shi?
Na san shi sosai kuwa.
To ni na ziyarce shi sau 17.
Alhamdulillah,
Wato
Sharif Musa.
Sidi Sharif ya mun yi hira da shi lokacin na university.
Dan ɗari. Giri.
Mun yi hira da shi a hannun Shehu Tijjani ya karɓi dariƙa.
Dan ɗari. Dubul makatun.
Eh, shekaransa 280. Dan mun yi maganganu da shi saboda sai da na zamo ɗan gida. Eh, saboda zuwa wajensa. So na yi tambayoyi da yawa. To akan wannan Shehu Abul Fatih ya karɓi
Salsala.
A littafin da na yi project a kansa. Dan project ɗin da na yi akan shigan ɗariƙan Tijjaniya daga 1900 zuwa 1990.
Dan ɗari.
Shigan ɗariƙan Tijjaniya Jos. To daga kansa na fara yi.
Dan ɗari.
Eh.
Shirin Musa.
Ya faɗa mun abubuwa, alhamdulillah. An amfana da
Ai mu lokacin ba mu kai haka ba, amma ni kuma karama yi mun.
na
Ƙwarai kuwa. Ina jin labarin shi a bakin wani ana shi malam nan bakin kasuwan mu.
Na'am.
Kuma malam ya ake shi malam Adda'u.
Na'am, na'am, na'am.
Malam Adda'u nan.
Na'am.
Yankara na Zaria.
Bakin kasuwa Yankara?
Ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne. Tunda kusfa.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni ba taɓa zuwa ba. Dama ina yaro ne tun a lokacin. Ina ba yaro amma a lokacin muna yara sosai.
Na'am, na'am.
Wallahi wallahi da Ramalan.
Na'am.
Ban manta ba.
Na'am.
Bayan sallar azhar sai na kwanta.
Na'am.
Na ɗaki da shi sai na gashi a bacci. Ce kai Usman har yanzu baka zo ka ziyarce ni ba. Da ai ban gane ka ba a karan makalla ce ni ne Shirin Musa na Sabon Garin Muciya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka zo ina jiran ka wallahi wallahi ka aka yi. Da lokacin da baka ina da keke. Da ne la'asar idan na hau sai zuwa can. Na samu hadimin shi ɗin nan.
Eh.
Ba ake ce mishi na?
Wannan dattijon.
Haruna da wannan wanzamin
Samarin na gane, na gane dogo baki, na san shi.
Sai na ce je yi mun sallama da shi.
Sallama da shi.
Bai fito ba sai ce ko ba Usman ne ba? Na kusfa dan Malam Idi ce ya shigo. Wallahi haka aka yi. Mun shi ne kuma haɗu mu na farko ne.
To akram kuma wani abun mamaki.
Na.
Akwai wani abokina da wanda muka je tare da shi. Ya dawo daga aikin haji. Ya sayo Yashica.
Yashica.
Eh,
rediyo ne ko TV ne?
Kyamara ce.
Kyamara na ɗauka.
Alhaji Aliyu.
Muka je akan za mu sace shi mu ɗauki Hoton shi.
Hoton shi. To fa.
Akar muka lahu, tunda muka shiga Zaria, wallahi tallahi ba ta ƙi motsi ga baki ɗaya, sai da muka dawo Dutsen Wai.
To fa.
Wallahi tallahi ta kawo ta.
An fito Zaria.
Wallahi tallahi, wallahi akram kallahu, ka san kuma numfashinsa ba irin numfashin al'umma ba ne haka. Numfashinsa bugawa yake yi wani iri, kuma idansa ya kai ninkin idonmu guda biyu, kowanne ɗaya. Kuma ba alamar ramewa a jikinsa ko irin nan a ka zo ka yi gaisuwa, ka zo ka yi gaisuwa. Ba alamar ramewa a jikinsa ko da so ɗaya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To wannan shine yana da abubuwan mamaki matuƙa
Ƙwarai kuwa.
Ga Shehu Malam Usman Kusfa Zaria, rigirgin manzo Allah. Ya.
A lokacin fa duk wata ita take zuwa.
To ai wannan Ai dalilin wannan ne Shehu Abul Fatih ya zo ya tambaye ni.
Duk wata.
Ya ce yanzu na zo gidan Alhaji Ɗanladi mai gado.
An yi haka.
Sai ya ce na ji ka je ka yi hira da kakana. Sai na ce eh. Sai ya ce me ka rubuta a kansa? Sai na ce yana nan. Sai na ce na ziyarce shi sau 17 yana kwance, sai ya tashi ya zauna. Na ce na ziyarce shi sau 17. Sai ce ka san shi? Na ce "A, na san shi." Ya ce ka san shi? Na ce na san shi.
Ka san a lokacin fa ziyarar shi rabo ne.
Eh.
Akwai masu inkarin shi da yawa suna cewa ƙarya ne.
Ai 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 gaskiya ne.
Da yawa. An makwata anguwan shi ba sa zuwa. Ƙwarai kuwa.
Sai na je zauna zauna. Sai na je na kawo masa littafin. Sai na ce na faɗa masa ga wali kaza a Jos, gashi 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 gashi. Na faffaɗa masa. Akwai kakan wancan yaron.
Wane ne?
Gashi nan nan.
Riƙe.
Tashi Abdullahi kakansa.
Haska shi mana.
Sharif Abdullahi Gurgu.
Haska shi a rufe.
Eh, Sharif Abdullahi Gurgu.
Na.
Shine garin ke hannunsa kafin a gaiba ta koma hannun Shehu Malam Ibrahim Sadiq.
Kamar dai bayanan fa yana da
Eh, shi ma bai taɓa sani ba, yanzu ne yake dan bai san abin da ake ciki ba.
Na.
A layin su wannan kuma akwai sharifai amma ƙadirawa ne. Layin sarki kenan. To eh, layin ku amma ƙadirawa ne duk yawanci. To sai Shehu Abdul Fatah ya tambaye ni akwai wani wali wanda yake dutsen abin nan, yan gawayi. Sai na ce a ban san shi ba. Sai ce ai akwai wani doctor da ya yi rubutu a kansa. Sai na ce ai ni na yi tahassusi ne da ɗariƙar Tijjaniya. Ban sa ƙadirawa ba, na yi tahassusi ne da ɗariƙar Tijjaniya. Na farfaɗa masa komai, sai na kama masa ya ajiye. Shehi ranar da zai koma ga Allah, don ka san daga nan ne ya tafi Kano, ya tafi ziyara nan Gusau.
Na. Mutum na Shehu Balarabe.
Eh, wajen rasuwa.
Zawo.
Ai dawowarsu kenan ya accident ya rasu.
Ƙwarai kuwa. Haka
To mun yi maganar da shi kenan, sai ya ce mun so nawa na gamu da Sharif Musa bayan wafatinsa. Sai na ce ban taɓa gamuwa ba. Sai ya ce ya zo gidansa a Kano.
So fa.
Sai ya ƙwanƙwasa ƙarfe 1 na dare.
So fa.
Ya ƙwanƙwasa, sai ya ce mai gidan yana ciki? Sai ce eh, ya yi bacci. Sai ce to ka gaya masa Sharif Musa ne, yanzu na son zan tafi Enugu.
Na gari.
Eh, ya ce zan wuce Enugu.
A ƙasa. Karama
Eh, a lokacin.
Shehu Abul Fatih ne yake gaya min wannan magana.
Baki da baki.
Eh wallahi.
Shafa hatan.
Eh wallahi. Yace ya gan shi sau uku. Sun gamu sau uku bayan wafatinsa.
Alhamdulillah.
To wannan
Da zuwan da yau na filin maulidi kenan.
Na'am. To haka abubuwan suke. Saboda haka bayan Allah da abubuwan da yake faruwa salliman ta salam. In mutum bai iya ba ya sha wahala, ko ba zai hana yiwuwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba zai hana ba.
Sosai kuwa.
Abin da ake tsoro a faɗa a ce an kasa wani abu, babu shari'a da aka zo aka yi bakin ɗinsa ne. Duk abin da aka faɗi shi a jazba, in ba a yi bakin ɗinsa da shari'a ba, to ba zai za a yi ta samun damuwa.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ba ma tsoron kowane irin mutum ya yi challenging ɗin abin da muke magana, muna da dalilin za mu tabbatar masa da shi ne gaskiya.
Alhamdulillah.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah.
Allah taimake mu. Na riƙe.
Shiru Muhammad fa na Kano.
Shi na tafi sau ɗaya. Shi kuma shi ne mai rubutu Ƙur'ani a minti 5 yake rubuta alƙur'ani gaba ɗaya.
Qur'ani.
Shi ma a lungun Sharifai kusa da gidan Shehu Malam Tijjani. Eh, shehi ne ya tura ni na je na ziyarce shi.
Shehi ma ne.
Shehu Malam Ibrahim Sadiq shehi ne.
Eh. Dama shi ne shehi mu.
Eh, shi ne.
Lungun Sharifai kai.
Eh.
Kana da kawai zoron halifanci kawai.
Eh.
Ga zoron nan ga gidan shi.
Eh, shi ne. To na je akwai kuma
Akwai lungun da ake zama halifanci. Ga zoron nan ga gidan shi.
To A dalailin hairati a minti 2 yake rubuta.
Dalail kuma minti 2 yake.
Akwai abokina Malam Kawu ya kasai. Malam Kawu ya kasai. Shi rubutun hannunsa yana hannunsa. Kuma ni ya bani Ƙur'anin na karanta. Wanda yake rubuta shi a minti 2, a minti 5 ɗin.
Minti 5.
Eh.
Sidi Muhammad.
Sidi Muhammad.
Mareke.
Kuma ya gaya mu Malam Kawu ya ce ya ba shi wani ismi, duk lokacin da wani abu ya faru a cikin garin Kano ko ina ne, in ya zo ya karanta wannan ismin zai ajiye takarda a kan kabarinsa, zai rubuta masa ismin da zai amfani da shi, Allah ya ɗauke bala'i. Kuma akar mukallahu duk abin da aka yi, in na kira duk abin da aka, ko rikicin da aka yi wancan karan, abin da ya faru kenan da ake ciki, na tambaye shi ya faɗa min ga ismin da aka rubuta. Ajiyewa kawai zai, in ya karanta ismin zai ajiye, in ya ajiye wallahi za a rubuta masa.
Ba sai ka rantse ba.
Ka san abu. A ai mu takidul ne saboda akwai wayanda ai muna faɗan abubuwa ne wanda yake hawariqul adati. To in ya zama abu hawariqul adati, ka san su wancan jim suke haka. To ana kawo, ana dawowa da su ne kan abinda in mutum ya to haka yake.
An fahimta kuwa? Na Shiru Muhammad ne da Malam Kawu.
Kawu ya kase. Eh, ƙwarai da gaske.
Ina cin misali duk wani abu ne faru a Kano, misali in dai wanda ba sanan Allah ke ko wani bala'i ko na annoba. To ko shi zai ba shi izinin. Ya ɗauki takarda ya je kan kabarin.
In ya je aje, to zai ba shi ismin da zai ja Allah.
Shi fa wancan yana lahira fa.
Ne?
An za ɗora kan kabarin ne gurin haka. Takarda ko zai ije. A gida wajen zai ga an rubuta. Zai ga rubuta ismin da amfani da shi. Idan an shi kuma ɗauka za a yi wannan bala'i.
Shawabal Fatahi yana zuwa a nan falonsa. Ruwan da Shawabal Fatahi yake sha, ruwan Zamzam ne daga falonsa ne. Duk ruwan da Shehu Abdul Fatah yake zuwa da jarka yake tafiya da shi daga falonsa ne, kuma ruwan Zamzam ne, kuma a nan ake iban ruwan. A Kano.
A Kano. Kano gidan
Saboda haka duk mutumin da bai san abu kawai bai sani ba.
Gidan shi na Zoo Road kenan ko?
Eh. A kan kula na riƙe ku.
Ah, mu riƙe ka dai.
Kuma ku mana haƙuri tunda da za a yi rimahu. Eh, ga wata rimahu nan.
Malam Ibrahim, shigo.
Ita wannan ba ta
Shigo.
Gai.
Kai da Alhaji Idi za ku tafi? To, Na?
Za mu dawo. Za mu dawo ƙarfe 1 kenan.
Eh, ku dawo ku sami. Eh?
Mun dawo za mu fito.
Eh.
Za mu ɗauka.
Zai mana addu'a tunda.
Ma na wannan abiyatun nan ba ko da akwai ba ga shi ne. Akram kun da masoyin ku ne wannan. Eh, ma Salisu. Malam Ibrahim Salisu. Eh, shi yayi shi tarhibin wa zuwan sarkin Kano na shekara.
Wanda ya shekaran jiya.
Eh, to shi ya rubuta.
Alhamdulillah. Girki.
Eh.
Alhamdulillah.
Akan kallon
Na da zai mana.
John.
Zan sa number sai ka tura
Ya ɗauka?
Zai za a ɗauka ne.
Wato. Shiryawa yake.
To, alhamdulillah.
Ka ɗauka sosai mu ɗauki ma mu riƙe hannu.
Za mu zai mana
To, ta yi addu'a kawai. Ta yi addu'a.
Ana addu'an dai.
Na.
Bari yi foto da Maulana.
Eh, eh. Fatiha da salatul fatiha.
Wannan limamin masallatai. Ana addu'a.
Fatiha da salatul fatiha.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق دار لك اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما تعلم بحاجتنا وضعفنا وذلنا وفقرنا وفاقتنا جعلنا إليك بالإضرار رغبة وحافة لا ترد سفر الخائبين عسيرين يا جاس المستغيثين يا من إذا أراد شأن أن يقول له كن فيكون فسبحان ربك. بسم الله.
Amma kowa ta jiki kuma wani tajidi ne gaba ɗaya. Allah.
فاتحة صلاة الفاتحة.
Alhamdulillah.
دار اللازمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.